السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicin halitta, mai kowa mai komi, wanda ya kadari rayuwarmu ya kawo ta wannan rana ta Juma'a. 8 ce ko? Yau 9 ga watan 7, ita ce watan Jumada Thaniya, bayan hijirar Sayyidul Wara Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, bana shekara 1445. Yau muna ranar 22 ga watan 12, miladiyar Isa bin Maryam alaihi salam, shekaru 2023, haka wasu suke faɗi. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Jama'ar musulmi, kullum na faɗi maku, inda kuka ga haka akwai dalili. Malaminmu da ke karantar da mu, wanda Allah ya masa baiwa da fannoni daban-daban, da ilimi da imani da rashin tsoro, Fadilci Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. To in kuka ga ba ku gan shi a nan ba, to wani dalili ne. To sai turo mu mu ‘yan ƙanana ƙananan almajiran, maimakon masallaci ya yi shiru, wanda mu zo mu bai junanmu shawarwari. A ‘yan uwa musulmi ahli sunna na garin Toro, na garin Tilden Fulani, sun yi karo-karo shekaru ko shekara suna gina wani masallaci na musamman, wanda duk ahalin sunan da ke Tilde da kewaye ya ba da gudunmawa, wasu da siminti, wasu da bulok, wasu da kuɗi, wasu da katako. Haka dai ake ta yin aikin. Bahaushe yakan yi wata magana wai ta ci ba ta ci ba, to ta ci ɗin. To Allah tabaraka ta'ala ya sa an ƙare ginin masallacin.
Alhamdulillah.
Masu labari dai suna cewa daga nan har ka shiga Bauchi ba masallaci mai girmansa. To shine fadilcin shage je buɗewa, kun san ko ya cancanta ai.
Ƙwarai.
Shi masallacin ya cancanta malam ya je ya buɗe. Ahli sunna na Toro Local Government, mutanen Tilde, mutanen Bauchi, kun san ayyukan da suke wa musulunci ba abu ne ɓoyayye ba. To muna roƙon Allah, yadda suka gina wannan katafaren masallaci, Allah ya gina musu gida a aljannar Firdausi. Shi malam Fadilatu Shan Mahmud Sani Haji da ya je buɗe masallacin, an ya jagoranci ahli sunna na cikin garin Tilde da kewaye da jihar Bauchi, kamar da Alƙur'ani ya ce, yawma nad'u kulla
يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Allahu akbar. Allah kai mana wannan.
Amin.
Allah ya ce yawma nad'u, ranar da muke kira, kulla unasin, kowace al'umma, kowaɗanne mutane za a kira su, bi imamihim, da jagoranci shugabansu. Don haka ka zauna baka da shugaba, ka jefa kanka cikin musiba.
Subhanallah.
Ka jefa kanka cikin hadari. In dai baka bi wani, in ba zamanin annabi Allah ya yi ka, baka yi imani da annabin ba, bayan annabin ya tafi baka yi imani da shi ba, kamar yanzu ai annabi alaihi salatu wasallam kamar yana raye ne, domin ga ulama nan warasatul anbiya ya Allah ya ba mu. Don kaje ba za ka bi wani malami na sunna wanda yake karantarwa dan Allah, kace ba ruwanka da shi, kana zagin sa yana sa riga mai kyau, kana zagin sa yana hawa mota mai kyau, Kana zagin sa yana da gida mai kyau, saboda haka kai ba ruwanka da shi, ba za ka bi wani malami ba, ai ba shi kake wa sallah ba, ai ba shi kake wa ibada ba, maganganu dai iri iri. To ina so in gaya maka, to shaidan shine shugabanka. Wallahi talla, wallahi shaidan shine shugabanka. Ai ba a rayuwa free. In dai baka bi gaskiya ba, to ka sani ƙarya kake bi. Amma a ce ba ɗayan biyu, ba ƙarya ba gaskiya, to sai me? Sai dai ku saurari wannan ɗan baiwa Alaramma, ayar da ya ja mana. Allah sarki, kullum ya zo za mu yi karatu da shi, sai na tuno ɗan uwansa Alaramma Malam Amin. Allah ka sa ya cikin samarin aljanna.
Amin.
Ka ƙara wa iyayensa imani da haƙuri.
Amin.
Kai kuma Allah ya ƙara riƙe ma haddaka.
Amin, baba.
Da kai da takwarana, shi Alaramma ne kuma Sa'idu. To haka Allah ya so. Allah sarki, Alaramma Sa'idu Abdulkarim ne kuma Sa'idu Hassan Jingir. To kun gani, ai ka miƙa wuya kawai ga wanda Allah ya bashi, in ka ƙi shirme za ka yi. Ni na san wanda ya fi ni, na kuma yadda ba na yi kowa hasada, ba ina alfahari ba ne. Duk wanda Allah ya bashi ina mai addu'a Allah ya riƙan masa.
Amin.
Ko a ilimin addinin ko a ilimin boko ko a matsayi da Allah ya bashi, ba na jin haushinsa. Ko ya sani ko bai sani ba, ko ya sani ko bai sani ba, ni ina roƙon mai Allah ne taimako. Ko a kasuwanci yake harkar shi, ko ya sani ko ban sani bai sani ba, ko na san shi ko ban san shi ba, ni ina cewa wa ala ibadillahi salihina. A tahiyata ina faɗi. Ka san wanda dai wannan addu'a yayi wa mutane na ƙwarai na yanzu da waɗanda suka shige duka. Amin. To Allah ya ce ranar da muke kiran kowaɗanne mutane da shugabansu. To an kira ka kana sallah, kai masallaci ne, ka mutu kana masallaci musulmi. To waye shugabanka? In sahabbai ne da ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mun yi sallah a bayan shi ta farilla, mun yi sallar nafila a bayan shi, mun yi sallah ta janaza a bayan shi, ba ɗaya ba ba biyu ba. Mun yarda da shi, mun yi imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shi kenan. Dan fa ba zamanin sahabbai ba ne kamar mu a yanzu, wanda suka yi zamani su Shehu Usman Dan Fode ya gama da hula biramati, su ma ga za su faɗa su ce ga mu dubban mu, ga malamin mu. In waɗanda suka yi zamani ne su Abdullahi Gwandu, su ce ga malamin mu. Wanda suka yi zamani ne da Sarkin Musulmi Bello, su ce ga malamin su. In na Yakubu Bauchi ne, su ce ga shugabansu. Za a kira su. Da kai addinin da kai wa koya maka? Malam wane ne. Allah ya sani ba bai sani, ce to malam wane kai waye koya ma? Ce malam wane ne. To kai malam wane waye koya maka? Malam wane ne. Kai malam wane waye koya maka? Malam wane ne. Su Dabo a Kano duka almajiran su za su yi musu wannan.
Allahu akbar.
Su Umarin Dallaji a Katsina, su Malam Abdulkarim a Ilorin. Anda in kuka dubi tarihin Ilorin ba fa Yarabawa ba ne ba fa. Jiya ko yaushe ne nake gaya wa mutane a lajina, na je in ka zo da fura irin tamu ta da a cure, ka zo da nono ko madara, in ka dama su, kaga sun zamo abin sha ko? Na ce to kana da dama ka raba, ka ce yanzu bari ka tsame furar ka maida ta ka mulmula ta irin da Nonon da ba zai yiwu?
Ina. Ba zai yiwu ba.
Na ce to wallahi haka Hausa, Fulani, Bare-bari da mutanen Biram da kake gani tarihinsu, da mutanen abin nan Jerawan Jingir, da mutanen Angas, da mutanen Tarak, duk asalinsu Bare-bari ne. Yanzu in ka je ka samu wani da tsoho a Jingir yana maka tarihin Jerawa, suna nan da Alƙur'ani. In ka je Angas, su ma suna nan da Alƙur'ani, Angasawa. Saboda haka shaidan ne kawai yayi sharri dukanmu. Ah, to ma in muka ɗauko tarihin bai tsayi, ƴaƴan wane ne mu? Adamu. Wace ce uwarmu? Hawwa'u. In kuma da wanda zai ce ba ɗan Annabi Adamu ba ne ba asalinsa, shege ya gaya mana mana.
Ai babu ko?
Babu.
Kowa in dai dan adam ne, to daga annabi Adam yake. Shine uba. Shine dan adam din farko.
Shine.
Kowa in dai dan adam ne, daga Hawwa'u yake, ita ce uwa ta farko. Ko ka bata fuskar da zane wani iri dai, kai dai dan adamu ne.
Ƙwarai.
In ba za ka ji haushi ka je ba za ka sa riga ko wando ba ka tafi tsirara mahaukaci, kai dai dan adamu ne. Haka dai. To aka zo kan malamai ana ta tambayar su, malam wani ya karatu gurin malam wani, malam wani ne shugaban malam wani, malam wani ne shugaban mu, malam wani ne shugaba. Kaga mu a Izala sai an dangana da Sheikh Ismail Idris, sai kuma ya dangana da Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, sai kuma ya dangata ga Sheikh Usman Dan Fode. Kun ga mu muna da shugabanni. To haka a yau danganta mu, waye shugaban ku? Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Kai waye shugaban ka? Sheikh Ismail Idris. Kai waye shugaban ka? Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi. Kai waye shugaban ka? Sheikh Usman Dan Fode. Kai waye shugaban ka? Har sai an je tabi'ina, a tabi'u tabi'ina, sai an je tabi'ina, sai an je sahabbai, kurungu sai manzon Allah sallallahu Abu yayi ko bai yi ba?
alaihi
Abin da ma ya samu ko bai samu ba? To ranar da Allah zai kira dukkan al'umma da shugabansu, man utiya kitabahu bi yamini, wanda an ka bashi littafin sa a dama, kaga ya bi shugaban, ya yarda da karantarwar shugaban, ya aiki da karantarwar. To ulaika, waɗancan, ya qara'una kitaba, ya qara'una kitabahu, su suke karanta littafin su, za a ba su a hannun dama, sai a ce iqra kitabaka.
Yaqra'una
Na'am.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Sai a je da shi, iqra kitabaka, karanta littafinka. Kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Yau hisabi ya isa akan ka, ba wani wanda kake neman agajin sa. Ko a je mun translation, ni ban iya ba. A zo ga mun tarjama, ni ban iya ba. A zo ga mun fasara, ni ban iya ba. A zo ga karanta mani, ni ban iya ba. A'a, kowa zai tashi zai iya karanta abin da yi. Kowa zai karanta. Karanta shine Alqur'ani a wani wuri ya ce maka yawma tubla
يوم تبلى السرائر.
Yawma tubla
فما له من قوة ولا ناصر.
Wa sama'i.
والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Allah shi ƙara ma albarka. Allah ya ce yawma tubla sara'ir, da ake tonan asirai. Wallahi a masallacin nan, da wanda ke wannan magana, da wanda ya ja ayoyin nan, da duk masu ji ciki da waje, wallahi Allah kaɗai ya san asirinka. Ha? Kana yiwa da zo gana gaya wa mutum magana a baki, a zuci ba haka ba. Ya isa ya san zuciyarka? To ranar Allah zai tona asiri. Algaba da mala aramma, ai ana samun wanda zai je yayi zina, ya zo yana ce muku assalamu alaikum, ya miƙo muku hannun da ya taɓa karo da shi. Kun sani? Ba ku sani ba. Allah ya sani. Wani ya sha giya, ya zo yana gaishe ku. Kun sani? Ba ku sani ba. Wani ɗan ƙwaya ne, wani jiya ya je ya fashe gidan wani ya yi sata, wani ma ya tare hanya ya yi fashi da makami, wani sana'arsa sace mutane mai da su kamar awaki, ya ce a biya shi kaza ya sako su, amma duk ba ku sani ba. Wani wanda ba da labari ne, wani na barowa gidansa ƙarfe kaza, kuma wani unguwar ba mai kuɗinsa, ga hanyar da yake bi, su kuma masu kama mutanen su je su kama. To ranar yau mutum da sara'ir na zuwa, ranar tona asiri na zuwa. Wallahi tallahi sai dai ga mutum, a ashe wani da muke gani ɗin nan a duniya yake sa riguna masu kyau, yake zuwa masallacinmu, ashe haka yake. Asiri ya tonu. Amin.
Saboda haka jama'a, a ban laifi.
Na'am.
Fama lahu min quwwatin, mutum bai da wani ƙarfi, ba ƙarfi ga mutum wannan rana malam. Ina ƙarfi?
Babu.
In dai masu cewa sabbinani ne, babu su. In dai masu cewa ranka ya daɗe ne, babu su. In dai waɗanda za ka sa ne su kama mutum su ba mai ankwa, babu su. In wanda za ka sa ne a je a hangin ɗin mutum a kashe shi, babu su. In dai wanda za ka je su je su gadin gidan yari ne, babu su. Su ma ga su sun zo tsamo tsamo. Duk wanda ya mutu da laifi yana wayo Allah, da ma Allah bai yi shi ba. Inda ya zama shugaba a Najeriya, inda ya zama gwamna a jiha, in ma menene, haka zai tashi. Kuma ba mai silin gari a jikinsa. Mutum bai da wani ƙarfi gare shi, wala nasir, bai da wani mataimaki. Ba wanda zai zo mani'un ya hana Allah yin abin da Allah zai wa wannan bawa nasa. Ji Allah, ai ka san wannan namu ne, wannan ai tare muke, babu shi. Amma gaga duniya ana wannan hayaniyar, wani ko kotu ba a isa a kai shi ba, ko?
Ƙwarai.
Wallahi da lahi, in manya suka ce eh, shikenan, gyara murya za su yi kawai, sai a ce a ji zancen banza, wa zai ga wani kuka je.
Amin.
Su masu zuwa su kamo ɗin ba su isa ba, su ma kamo su za a yi in dai duniya ce. Masu zuwa su ɗaura zuwa ba su isa ba, su ma ɗaure su za a yi in dai duniya ce. Amma ranar lahira waye zai zo ya iya haka? Ya ce Allah, wannan ai uwa ta ce, duk abin da ta yi ai tamu ce, ta yi aljanna. Wannan ubana ne, duk abin da ya yi ai namu ne, ya yi aljanna, babu shi.
Babu.
Wa sama'i za ta baja, Allah ce ina rantsuwa da sama mai maido da abin da ya je mata. Kaga ruwa da yake saukowa ƙasa, shi yake komawa sama a yi shi baɗi.
Allah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mu a gagar misali. Haba jama'a, da Allah mu dubi Allah da kyau.
Kai.
Mu ƙara imani. Ku duba, ai ba mu ruwa ko? To ruwan da suka sauko ƙasa, mu a ganin mu ai ga nan ƙasa ta shanye na shanyewa ko? Na gulabe kuma suna nan suna gudana ko? To in bazara ta yi, to sai Allah ya sama da su, sai ya sake dawowa da su.
Allahu akbar.
Shine ya rantse da sama mai jawowa da abin da ya je mata.
Wal ardi dhati sada.
Allahu akbar. Yace wal ardi, ina rantsuwa da ƙasa. Allah ya rantse da ƙasa za ta sada, ma'abociyar tsatsagewa. Allah shi gafata malam. Ba dan Allah ya yi ƙasa tana tsagewa ba, wa zai iya tsaga ta?
Babu.
Shukar ka ce za ta iya tsaga ta? Ko fatanyarka, ko garmarka, ko gatarinka, ko wukarka? Babu. To Allah sai ya ƙasa ma'abociyar tsatsagewa, ga ta nan tana tsatsagewa iri iri. Wani ginin ma in aka yi, sai ƙasar ɗin ta tsage, ginin sai wo ƙasa, sai ka ga ginin ka ya tsage. Amin.
Innahu laqawlun fasl.
To kun gani, in kuka duba da kyau, rantsuwar da Allah ya yi da sama ɗin can, ayar da ke cikin wurin nan, ilimin da ke cikin wurin nan, hujjojin da ke cikin wurin nan da za su ƙara bawan Allah imani, ba su da iyaka, sai iya fahimtar da Allah ya baka.
Ƙwarai.
Yanzu kai in ka duba da kyau, ruwa dai ka san ba hannu, mu da iya sanin mu ba hannuwa yake da su ba, ba kafafuwa yake da su ba, ba fuka-fukai yake da su ba. Ya aka yake barin ƙasa ya yi sama? Ikon wa, malam ladan? Ikon Allah. Ƙudurar waye?
Allah.
Amin. To mu ƙara imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu.
La khaliqa illallah. Ba mahalicci sai Allah. Kuma wallahu ya khaliqu ma yasha wa yakhtar. Ma kana lahum al-khiyara. Allah shi yake halitta abin da ya ga dama, kuma yake zaɓen abin da ya ga dama. Da Allah ya yi rantsuwan nan ba ɗaya ba biyu ba, to Ka gani ko kai in ka ce wallahi tallahi ka yi mamu rantsuwa, to muna jiran jawabin rantsuwanka. A wallahi tallahi malam ya tafi Tilde, to jawabin rantsuwa ta kenan. Yanzu an gane?
Na'am.
Wallahi tallahi malam ya je buɗe masallacin Juma'a a Tilde ranar 8, 9 ga watan
6.
Watan 6. Ita ce Jumada Saniya. To kaga jawabin rantsuwa kenan.
Na'am.
To da Allah waɗancan rantsa-rantsa mai jawabin ya ce innahu laqawlun fasal. Wallahi alqur'ani magana ce ta rarrabewa daki daki.
Allahu akbar.
Ba magana ce wacce aka zo da ta dunkule, in ga baka sani ba Allah ya sanar da wasu. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun.
in kuntum la
Ku tayi ku tambayi mu abota sani in ku ba ku sani ba. Kar ka zauna da girman kai ko maganar gado, ai babana shine shakwa ne. A ba dai a ilimi ba, wallahi ba ilimi ba, alga ta malam, ai sai ka yi ko gaddawa da da ake wani abu a je an hada, za a hada menene da naman kahuhu, shi na in ka sha sai ka zamo wani babban malami, babban malami mai daraja, mai ilimi, mai girma. To wallahi tallahi malam, ko ka sha sai ka yi. Da alaran ma na gargantar da ni. To amma banda harkar kuɗi, ga shugaba Magaji nan ya zo, yana da 'ya'yan da ya haifa, na sani. Ba addu'a nake maka ba shugaba, in ce maka in ka mutu za su gaje ka, ni ma sai ka rama ka ce ni ma in na mutu, in na bar wani abu, 'ya'yana za su gaje ni. Mutuwa ai ba ka ce wani zai mutu banda kai. Ranar da Allah ya karɓi ran shugaba Magaji, gashi nan, abin da ya bari na suwaye?
Na magada ne.
Wallahi daga ji ana cewa yana da gida a Yola, yana da gida a Kano, yana da gida a Jos, yana da ina, yana da ina, duk sai a je a gama lissafi sai a gada. Ko in kai kuma malami ne, a je ai ya bar littafai guda kaza, a je a rubuce littafan, ya'ya su gada. To amma ba dama su ce to mu zo mu raba ilimin baba. Baba mahaddacin Alqur'ani ne, shine Alrama Malam Ibrahim Abdulkarim, sunan baban mu kenan. To ku zo mu raba gadansa, kai ka ɗauki tilawar Baƙara, kai ka ɗauki tilawar Ali Imrana, su an amin, wanda ta ɗauki tilawar Nisa'i, a wanda suwa ne a ba su Ma'ida, suwa ne su ne da An'am, suwa ne su ne da Araf, suwa ne su ne da Anfal, suwa ne su ne da Tauba, suwa ne su ne da Yunus, suwa ne su ne da Hudin, suwa ne su ne da Yusuf, suwa ne su ne da Ra'ad, suwa ne su ne da Ibrahim, su ne da Yusuf, suwa ne su ne da Ra'ad, suwa ne su ne da Hijir, suwa ne su ne da Nahal, suwa ne su ne da Kahaf, Suwa ne Isra'i, suwa ne su ne da Kahaf, suwa ne su ne da Maryam.
Isra.
To mun rabe 30 30 kuma ta suwaye? Za a zo a raba, za a yi haka?
Ina.
Allah da Allah, ba za a raba haddan baba, babu wannan.
Ƙwarai.
Baba ya tafi da haddar shi. In malamin hadisai ne ya mutu, ba da dama ya'ya da ce to ilimin baba na Buhari a zo a raba, ‘ya'ya maza suna da hadisai kaza, ‘ya'ya mata suna da hadisai kaza. A ilimin baba na Muslim a zo a raba, na Dabarani, na Hakim, na Turmuzi, na Ibn Majah, duk a zo a rarrabe. Ina, sai dai littafan ilimi yana daga cikin darajar shi. Yanzu kaga in kana tafe, wallahi sai ka samu wani ya yadda wata jaka tasa, in ka sau miƙa hannu ka ɗauko ka buɗe, zai ga dalolin Amerika ne ko nairorin Najeriya, amma ba za ka ga wata jaka Ta faɗo ka ce, a ai doctor ne ko ni ma shikenan na zama doctor. Amma da gaji kuɗin can, in bai ji tsoron Allah ba, ai ya zama mai kuɗi shi ma. Ko?
Haka ne.
Amma zai yiwu ka tsinci ilimin wani?
Ina.
Ce ai masanin fiqhu ne, ya san su Bukhari, abin nan a Mudawwana, ya san su abu Muktasar, ya san su Risala, ya san su Iziya, ya san su Akhdari, ya san su waye waye. Saboda haka bar a zo a raba gadon ilimin sa na fiqhu, mu ma mu zamo fuqaha'u. Wallahi sai kun yi.
Ƙwarai.
Dan haka Alqur'ani Allah ya shi daki daki. Hukumce hukumce ne filla filla. Yanzu kai in ka dubi Bakara da kyau, in Allah ya baka fahimta, malam, za ka yi wa Alqur'ani, za ka yi jinjina. Aka san lalle wallahi magana ce ba ta ɗan adam ba. Ilimin da Allah ya zuba a cikin Suratul Baqara, fannoni daban-daban daban-daban, duk rayuwar ɗan adam. Shauran surori sai dai su yi sharhi, su yi ƙarin bayani. Bakara, malam, ba wasa ba. Ta yi magana akan tauhidi. Ta zo ta kasa maka mutanen da ke zaune a Madina huɗu: ga muminai, ga munafikai, ga Yahudu, ga mushrikai. Da ta faɗe su su hudun, sai ta zo ta dunkule su, ta ce duk ku zo musulunci. Sai ta zo kuma tana bayani, ta faɗa abin da Yahudu, irin halinsu, irin halin malamansu. Kaje kar ku yi wa'azi ku je a bari, ku ki bari. A ta'amuruna nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitaba afala taqilun. Bakara ta yi faɗa. Ce kai ma da in kaje ba kyau ka bari, in kaje da kyau kai ma ka yi. Don haka Alƙur'ani littafi ne fasulun, ya rarrabe, ya faɗi yadda ake gado, ya faɗi yadda ake aure da neman auren ma, yadda ake huduba da yadda ake hidiba. Hidiba, huduba da bambanci. In ka ce hidiba, ita ce maganar da ake yi ta neman aure. Ka tura Malam Shitu da alaramma Malam Abdallah.
Abdullahi mai agogo. Agogo.
Mai agogo. Sai ka tura su su je su nemo ma izini. To suna abin da suka je yi hidiba. Sai aka je an yadda, ai daga ganin ku malam alaramma ko abu an yadda ya zo ya ci gaba da nema. Allah ya kaddara aka zo. To ga abin da nake so mu fahimta.
Na'am.
In aka tura ka ka nemo izini, dan uwana kana ji?
Na'am.
Yan uwana kuna ji? Kuna ji, yan uwana?
Na'am.
Cikin ku akwai ƴaƴana, suna ji?
Muna ji.
A?
Muna ji.
To in aka tura ka, ba daga zuwa kawai ka ce assalamu alaikum, ina kwana ko ina yini, wane ne ya turo ni ba. A'a, sai ka karanta wata aya ta Alkur'ani da ta yi magana akan neman aure. Sai ka karanta wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya magana akan neman aure. Sannan sai ka zo da amma ba'adu. Wane dan wane mai sana'a iri kaza, mai aƙida kaza, shi ya aiko ni in zo in bi dan masa izinin neman auren diyarku, ya gaya man sunanta wance, ko kuma in kai dama ka san sunan daga ce yarku wance. Ba daga zuwa kai zaka je mun zo neman izini. Ba Allah ga wata malam, ahli sunna ne ban kai kuma izala ƙarƙashin Ashek Muhammad Sani Hajingir. To mu gyara irin waɗannan abubuwa da kyau.
Na'am.
Mun ji wannan?
Na'am.
To wanda aka neme shi yayi wannan, in aka ƙare shi ma sai ya karanta wata aya mai magana aure, wani hadisi mai magana aure, shi ma a ce amma ba. To bayan ya ce amma ba, to yana da abubuwa biyu: ko dai hanzari ko kuma yadda. Mece ce hanzari? Ai Malam Bala ya zo jiya ko ya zo watan jiya, ya nema wa wani dan wani izini, mun masa izini, amma don ku sani ne, Amma ba ta ƙaru ba tarakun, ba ta karkata gare shi ba. Saboda haka to shi ma mun mai izini. Ba a san wanda za ta karkata gare shi ba. To anan ne Bahaushe ya samu wata magana da kuke ji yana cewa ba a san maci tuwo ba. Kun gane jama'a? A kenan a karan farko an yadda in dai ba a gane cewa wanda take so ba, amma tana zo daga an yi magana ta ala da ba sai to shi kenan an gaje mata ta ala ba ga sai da maka kyauta, balle in ta bashi yanka ce abokiyar wasarka. To an riga an san ta karkata gare shi. To in na biyo zo sai ya ce kai haƙuri, an riga yanzu ba maganar sadakin ta ake.
Allahu akbar.
Kun gane wannan?
Na'am.
To wannan ita ce hidiba. To sai huɗuba. Huɗuba ita ce maganar da ake an zo yanzu za a kulla aure ne, wanda an yi ta ne a nema. To wannan kuma wani zo ne yanzu za a ɗaura aure. To shi ma sai ya karanta wasu ayoyi da suke maganar aure, wani hadisi da ke maganar aure, shi ma ya ce bayan haka to ni ne ɗan wane, in ya ga dama in shi waliyi ne ma zai fara, ni ne waliyin wance, na aurar da ita ga wane akan sadaki kaza. To sai mai karɓa wakili kenan sai ce to ni ma wane ɗan wane na zo in karɓawa wane ɗan wane auren ƴarka wance, to ka ba shi auren na karɓa a zummar shi, amma yana da hali kaza, mutum ne mai faɗa, in dai aka saba masa to da wuya a shawo kansa. Mutum ne rago ba ya da sana'a, ko ya aibi laifi ne, kamar da kasan ciniki ne. Allah ya ta malam, in wannan waya taka ta saidawa ce, sai mai saye ya zo saye, to tana da aibi da kai ka sani. Ce wayan nan da kake gani ba fuskarta kawai nake abin nan ba, ina tabbatar maka injin yakan samu damuwa lokaci kaza, amma nawa za ka saya in kana so? Kaga kila da baka gaya mai haka ba zai fara cewa da kai 100,000 misali, amma da ka gaya masa zai ce to 50,000. To duka in dai aibi zai sa a fasa ciniki ko ya sa a rage darajar kaya, to wajibi ne a bayyana shi. In aka sayar babu shi, to ranar lahira za a gwammace kiɗi da karatu. Kun gane wannan?
Na'am.
Ɓoye aibi a ciniki haramun ne, to haka ɓoye aibi a aure haramun ne. A uzaida ce ya zo zai aurar da ita, uzaida ce. Amin. Me ma'anar uzaida? Ita dai iyayenta mata sun gaya mamu mafita bayan gidanta ya haɗu da gurin bawalinta, saboda haka yanzu muna shirye-shirye ne a kai ta asibiti. Don haka ɗayan biyu, in ya matsi yana son a yi auren, mun yadda za a iya ɗaura aure, amma tana asibiti Allah ya warkar da ita, tunda ciwon ba mai haɗari ne na abin da ɗan adam ya fi sani dandanan a mutu ba. Ko kuma ya bari a gama jinyarta ta dawo gida a daura aure, ya rage zaɓi naku. Muka ce a to in haka ne a yi haƙuri, muna fatar Allah ya warkar da ita, wannan magana ma a batta ya halatta. Kar ku ɓoye aibi.
Na'am.
Ko kuma shi mutumin innini ne, innini ne, al'aurarsa ba ta kai ma girman yatsar ‘yar ƙaramar yatsa hannu ba, ba zai iya jima'i ba, ba zai gamsar da matar ba, kuma da wuya ya haihu. To wannan abu ne mai wuya a gane.
To shari'a ta ce to ranar da ta tare, ba an yi tariya jiya ba, misali mata sun gama biki sun tafi, misali nake yi. To ranar da ango ya je ɗakin matarsa, zai je ne da assalamu alaikum. Ita kuma in a lokacin tana zaune ne ko tana kwance, wajibinta ne ta miƙe tsaye ta ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, barka da zuwa. Sai ya cire babban riga, ya cire jamfa, ya cire wando, ya cire hula, in ma da rawani ana da in ladan ne. An gane zindir ɗinsa, ya ce dube ni yadda Allah ya yi ni. Sai ta duba ko yana da baras, ko yana da kayan maza, ko kuma innini ɗin ne al'aurar sai ‘yar ƙarama ce ba za ta iya ba, ko kuma ashe dama da abin da ake yana zuwa gurinta da sak a hannunsa, ita ba ta gane ba, ashe kuturu ne, da sak a ƙafarsa, ashe kuturu ne bai da yatsu. To rana a cire socks ta gan shi, ta duba shi, ta duba shi, ta duba shi, ta ce a gaskiya ita ba za ta iya zama da mai irin wannan lalura ba. To sai ta kai magana zuwa ga iyayenta, ko kuma shi din ne, shi kuma ita ma haka za ta yi, ta tuɓe haihuwar uwar da ba komai a jikinta, sai ya dube ta, in tana da faham ko da ta ƙawuce ya same ta da gurin bawalinta din da wurin bayan gida a haɗe, ko kuma ya same ta, Hausawa da cewa ƙunƙuma, Allah ya yi ta ba ta da nono, ƙirjinta kamar ƙirjin namiji, ashe dama wata roba take sanyawa, in a gani sai a ce nono ne. To ranar to na asiri ai ba sai a lahira ba kawai. Da shi kenan zai ga ba ta da nono, ya ce a shi ba zai iya zama da ita haka ba. To in an riga an gama biki, sai ya koma ga iyayenta, in ya ga dama ya ce a biya shi duk abin da ya kashe, har kuɗin itacen abinci da kuɗin gishiri da na barkono da na kaza da fiyowa ta ga. To ina son mu fahimci wani abu wajen neman haƙƙi. Amin. Wajen neman haƙƙi, kuna ji?
Na'am.
To ku lura da mutunci kuma.
Gaskiya ne.
Da kai wanda yake in ya ci bashinka ya ƙi biya, in kai kana da hankali, kana da mutunci, ba za ka zage shi ba, ba za ka shaƙe man nan wuyan riga ka ce sai ya biya ka ba, sai ka yi shiru. To yin shirin shine mutunci wurinka ga shauran jama'a. In ka je za ka yi tsiya sai ya biya ka, to damuwar ba za su tsaya tsakanin kai da shi ba. Kowa ya ga zai je wannan ɗan iska da bai san darajar mutane ba, sai a mai da laifin kanka.
Kwarai.
To haka yake, in ka samu mata tana da aibi, kar ka ce sai an biya ka komi, ka ce a kai dai ka sake ta. Me ne a ba aure ne da gaban aure gabar mutum ne, kana gaya mutane kenan. Gabar mutum ne yana da ajali, yana da lokaci. To auren Allah bai yi shi za mu daɗe ba. Me dalili? Ya ce a sai na gaya ma dalili, an taɓa saki ba dalili? Kawai sai kai shiru abinka. To wannan shine mutunci.
Gaskiya ne.
Shine ilimi, shine aiki da ilimi.
Na'am.
Ai wanda duk ya baka yar yarsa, wallahi malam, ko da yaudara ne ya fa zama babanka, kuma yana da mutunci a wurinka, sai dai in kai baka da mutuncin. Kun gane wannan?
Na'am.
Saboda haka Allah ya ce Alqur'ani littafi ne na rarrabewa.
Amma huwa bil hazl.
Wa ma huwa bil hazl, ba magana ce ta wargi ba. Alqur'ani ba abun wargi ba ne. Lokacin da ya maulidi suke gayyatar fadilatu Sheikh Muhammad Sani a Jingir ya ta yi samu naka ya rera musu ishiriniya. To mana yakan ɗauke ni in raka shi. To su ma sukan zo Jingir gurin maulidi. A lokacin akwai Allah jiran Alhaji Sale mai talla Jingir, ba Haruna ba, wan Haruna.
Na'am.
Shi yake ɗaukan nauyin maulidin Jingir. To sai In aka zo za a yi ta rera ishiriniya malam, ana rawa ana rangaji. Da aka ƙare ishiriniya yadda ake yi a wancan lokacin, sai a je da kuma a yi hadda alƙur'ani, a yi musaffa. Da aka zo za a karanta alƙur'ani, sai Allah ya kaddare, sai na ce, to jama'a, yanzu fa alƙur'ani da aka karanta zancen Allah ne, ba waƙoƙi ba ne, ba rawa ba ne. Sai yan ɗariƙu, to a lokacin an ɗan fara jin kishin kishin izala, ce to wa'annan su ne. To ina jin daga wannan shekara ba sai Alhaji Mai Dala ya tambayi Shek Bauta ne a Jingire, ce ya wannan ya maulidin nan ne? Malam ya yi mai bayani, ya ce to daga mana na daina.
Allahu akbar.
Wallahi ba a yi ja in ja da Alhaji Mai Tala ba akan barin aƙida gurɓatacciya zuwa ga tabbatar da aƙida ta sunna. Sheikh Muhammad Sani a Jingir, na fara gaya ma nagartar malam, wallahi sai in gaji. Malam ya yi aiki a ƙasar nan, mutanen da yake asalinsu arna ne, kakanni da iyaye, malam ya yi wa'azi suka musulunta. Wani garin baya sai dai yayan su ba su san da kakanninsu arna ba ne. Wallahi tallahi. Akwai wani gari da ake kira Chakwabo, ainihin su sunan kabila kenan. Malam ya ɗauke mu a lokacin mahaifin malam na da rai, da su Malam Fari, da su Malam Sani Na'ibi, da su Malam Abubakar limamin Jingir da ya rasu, da shauransu. Muka raka malam, muka hau kekuna. Da kake gani na da ni gwanin keke ne. Allah kuwa, yadda nake yin hau keke a da ba kowane yaro yake iyawa ba. In na kwantar da keken sai ainihin feda ta kusa taba ƙasa sannan ɗare. Na iya wannan, kuma na iya gudu a keke sosai. Amma Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ba yau ba. Wato sai gashi yanzu da kafa ɗin ba tafiya da ne ba da gagara. Wannan na gaya muku magana fa kan kafuwar izala da wajen shekaru kusan 20.
Wai wai wai.
To izala kada tana da 46, in ka haɗa magana ce ta fi shekaru 60.
Wai wai.
Da aka kasan an ɗan kwan biyu. Allah ya samu cika da imani.
Amin.
To haka malam ya musuluntar da mutanen Takwabo. Yanzu dai garin makarantun izala kawai za ka je ka samu, da masallacin juma'a da kamsa salawati, ba wata magana ta kafirci a garin.
Allahu akbar.
To irin waɗannan garuruwa Allah kaɗai san iya yawansu. To kaga alqur'ani ba wargi ba ne. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Allah ka yi malar rahama, Allah ka saka wa malar da alkhairi. Da malam ya dubi ishiriniya da kyau. Da ilimi dai ba sai na gaya maka ba. Malam ya dubi baitotin. Ya ce to ishiriniya dai ba ka cewa da ita ba ta da kyau baki ɗaya, ba ka cewa tana da kyau, amma abin da ya fi ku daina ta.
Allahu akbar.
Dama ana karanta ne don a san lugar larabci, amma abubuwan an yi su ba daidai ba da yawa. To ka duba mana a baitin mai ishirin abin ya cewa ka annaka hubbun wannan wata kalkal, kai kamar kai ne ƙwaya. Ai an san ƙwayar dawa ko in aka surfe ta, an san ƙwayar masara aka surfe ko?
Na'am.
To sai suka ce annabi shine wannan ƙwayar mai amfani, dusa kuma shauran annabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yayi a tsakaninku da Allah a sifanta annabi da dusa, a ce an yi yabo. To ɗaya kenan a cikin 20 ne akwai wannan baitin. Su masu karanta da ba su santa ba.
Ai.
Mu ko mun ji daga malamai, ni ban santa ba, amma na ji daga malamai. Sai ya zo yana cewa a wani baiti kuma ya zo ya ce mene ne? Inna lillahi inna ilaihi raji'un. A mai 20 ya zo yana cewa bakan min sayyidin ɗabar bikul, ba wannan baitin ba, an mantar da ni.
In Allah da kafin in gama, Allah zai dawo min da abu.
Insha Allah.
To a nan kun gani, Alƙur'ani Allah ya ce ba wargi ba ne, ba abun ba'a ba ne, ba abun wasa ba ne. Don haka shi Alƙur'ani sai ya zama shi ba nasar ba, shi ba shi'iru ba. Alƙur'ani ba waƙa ce a rera waƙa ba, sannan kuma ba magana ce zube ban ƙwarya ba a tsakiya haka. Banda gwaninta Allah, wa zai iya wannan? Yanzu ka dubo wa shamsi, sai kai maka kama da shi'ir, kamar waƙa, amma ba waƙa bace. Sai dai maka magana, sai dai ma kama da magana zube ban ƙwarya, ba zube ban ƙwarya bace. Wa shamsi, ba za ka dai wa shamsi wa duha, ba zai haka ba, ba zai haka ba. Sai ta tsakiya, malam. To a lokacin Larabawa ai suna takama ne da su suna da fasaha, sun iya waƙoƙi. To shi ne aka saukar da irin su wa shamsi, to su kwaikwayo ta. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sun iya kwaikwaya?
Ina.
An samu a Larabawa?
Babu.
To a ɗan baki ne da ɗan baka zai iya? Babu. Innahu laqawlun fasl wa ma huwa bihazl. Innahum yakiduna kaida. Lalle su kafirai ba suna maka makirci, ya kai annabi. Su da wa musulunci makirci. Wa akidu kaida, Allah ce ina rama musu makircin su. Karka ce Allah yana makirci, a ina saka musu makircin su. Ta in ba dan haka ba, a yau da ba musulunci. Duba abin da Isra'ila take wa Falastinu. Ba dan addinin musulunci na Allah ba ne, da yau ba musulunci a Falastinu. Amma duk da ɓoye-ɓoyen da suke yi, suka yi fudu da baka su faɗi wata magana, ce su fa suna cikin wahala. Amin. Allah ya ƙara musu damuwa. Kwanaki kamar sati 2 ko 3, sai Allah ya kama wasu sojojin Isra'ila ya ɗora musu ciwon ciki. Mun ga an yi wannan. Saboda haka ina son ku fahimta, Alƙur'ani ma littafi ne na gaskiya. Sai Allah ya ce to fa mai hilal kafirina, ya kai annabi ka saurara wa kafirai, amhilhum ruwaida, saurara musu saurarawa yar kaɗan, za a gama da su. Da haka ‘yan uwa musulmi, mu gode wa Allah da Allah ya mu musulmi.
Alhamdulillah.
To ranar lahira Allah zai zo da kowane shugaba da jama'a shi. Cikin taimakon da Allah ya mani, in aka bani hujja, to aka kawo wasu hujjojin, zan daɗe ina bayani, karkace na bar waccan hujja, sai kaga Allah ya dawo min da ita. Kaga da ita ka fara.
Na'am.
To Allah ya dawo da ni.
Na'am.
Ba ƙarfi na ba.
Na'am.
Ba iyawata ba.
Na'am.
In ilimi ne, ba ni da ilimi. Amin. To a nan za a zo da shugabanka. To in shugaban nan ka bi shi dan duniya, a ka san abin da yake kai ba aƙida ce kyakkyawa ba, amma wai kai kana son sa, wai kai kana kare shi, wai shi naka ne, da za a zo da kai, za a zo da shi. Wanda an ka ba shi littafi a hannun dama, ta yi masa kyau, abu ya yi kyau. Allah ka samu cikin irinsu.
Wala yuzlamuna
Allah ka samu cikin su.
Wala yuzlamuna fatila.
Wala yuzlamuna fatila. Ba za a zalunce su daidai da, kun san dabino ko?
Na'am.
Ƙwarar dabino. To in ka zo ka ɓare dabino, akwai wata 'yar fata mai kama da gidan gizo-gizo.
Na'am.
Ko?
Na'am.
To fatili kenan. To kamar wannan ba za a zalunce ka ba.
Na'am.
Duk abin da kai ana nan ana kiyayewa. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Allah kiyaye mu.
Amin.
Wa man kana fi hadhihi a'ma, wanda ya kasance a wannan gida ta duniya makaho ne shi. Wani zai ce, a makaho wanda yake haka da sanda? A'a, Allah gafata malam, wanda bai da basira, an ce da shi Allah ya ce, ce ga kar ku damu mutane.
Wani ba zai gaji yana wata magana ta taɓargaza malam. A wannan rayuwa waye zai ce zai ci halal? Allah ka ji nan, ka ji kan ɗan maraya. Ɗan maraya ai ya fassara mana wannan. Da wani zamani zai zo ne, ma'ana abin da ya faɗi ne ke faɗi, ba rera wannan iya ba. Wai haram ce ke ta gudu, mutane na ta biyan haram ɗin ko tana gudu sai ta tsira, su kuma suna gudu sai sun kamo ta. To yanzu wani shi yana ganin in ba haram ba wai ba zai yi kuɗi ba. Wai in ka tsaya a halal ba za ka yi kuɗi ba. Kaga wani yana tuhuma Allah kenan da gajiyawa. Kaga wani ba musulmin ƙwarai ba ne. Wato halal ba za ta zama kuɗi mai kuɗi ba sai haram. A kasuwancin ka kai ƙarya, ka cuci mutane, wai a da kake ganin za ka tara kuɗi, ka sayarwa mutane rubabban abu a matsayin mai kyau, ka huda buhuna, ka tsiyaya ka wasu buhunan a matsayin buhu ɗaya. Kana ganin wannan ita ce riba? Ka ƙara wa mutane farashi akan ƙarya, ka ce kamfani ne suka ƙara don kawai ka dinga karɓe kuɗaɗen mutane, kai kana ta tara wasu suna ta talaucewa. Kana ganin wannan shine riba? Ko ba a'a, kana ganin abin da kake yi na mutum ya zo wurinka ka ba shi jarin miliyan 1, ka ce to da sharadi za ka maido man da miliyan 1.5 shekara ɗaya. Kana ganin wannan miliyan 500 ɗin da ya ƙara ma ita ce alkhairi gare ka? Wallahi sharri ce, wallahi sharri ce, wallahi sharri ce. Ku daina cin riba, ku daina cin riba. In za ka bai mutum jari, ka ba shi dan Allah. Kai kuma da aka baka, ka ji tsoron Allah, kar ka cinye wa mutane kayansu, kar ka cinye wa mutane kayansu. Mutum ya yarda da kai, ya tausaya maka, masoyinka ne shi, ya ɗau naira ko 200 ce yau, 200,000, ya je ka ja jari, masoyi ne.
Gaskiya ne.
Naira 100 yau ma ai wahala ce.
Ƙwarai.
Sai ga wanda Allah ya hore mashi. Balle wanda ya ɗauko 200 ya baka, ko ya ɗauko 100 ya baka, ko 50,000, ya ce to je ka dinga ɗan sayan ko da albasa kana saidawa, Allah ya taimaka. Ai wannan masoyi ne.
Ƙwarai.
Wannan maƙiyi ne? To ya za ku dinga zaluntar junanku? Ya za ku mai da ba junanku bayi? Ku cuci mutane a suga, ku cuci mutane a zuma, a ji a haɗa zuma da tunkuza. Ku cuci mutane a madara, ku haɗa madara da nono da ruwa. Wannan kasuwanci naku ya ɓaci wallahi. Ya kuke yin haka? Saboda haka wallahi wanda duk ya makance a duniya, an nuna masa aya ya ƙi ya ganta, an gaya mai aya ya ƙi ya ji ta, fa wa fil akhirati a'ma, to a lahira ya fi kowa makanta. Wanda ya tashi makaho a ranar lahira ba zai iya ƙetare siraɗi ba. Irin su ne suke cewa rabbi lima hashartani.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Irin su ne ranar lahira in ta zo, kala zai ce rabbi, ya Ubangiji na, bayan an tashe shi makahon fa, sai ce lima hashartani a'ma, don me ka tashe ni makaho? Wa qad kuntu basira, na kasance mai gani a duniya, ido na lafiya kalau, har ma mota nake tukawa, ko ma jirgin sama, ko mashin nake tukawa, lafiya ta kalau, ina gani a rayuwar duniya, amma yanzu ka tashe ni makaho, dan menene? Qala, sai Allah ba shi abin da ya ce
كذلك أتتك
kazalika atatka ayatuna, kamar haka ayoyin mu suka zo maka. Ayatu fa'il maf'ulun ba, haka ayoyin mu suka zo maka. Kana sita sai ga mance da ayar. Su mala Alaramma mala Abdullahi sun ja, Alaramma mala Ibrahim sun ja, Alaramma su mala Yahuza sun ja, Alaramma su mala Abdurrahman sun ja, sauran alaramomi sun ja. Ka ji ayoyin su shan Muhammad Sani a yingi sun yi fasara, Shehu Yusuf Sambo sun yi fasara, ka ji fasarar, amma sai ka manta da Allah rabu da su.
Subhanallah.
Yanzu yana ta matsa mutane, yau a ce kaza ba kyau, gobe kaza ba kyau.
To ka manta da ayar fa kazalika yawma tunsa, haka kai kuma a yau aka manta da kai. An manta da kai a jahannama.
Subhanallah.
Saboda haka jama'a, kar ku dinga jin wa'azi, wa'azi ya shiga da gunnan dama ya fice da gunnan hagun, ko da gunnan hagun ya fita da gunnan dama. Ku sa wa'azi nan a aiki.
Insha Allah.
Ku bar abubuwan da malaman nan suke cewa ba kyau. Wallahi tallahi dukiya in ga bi kowa kuɗi, wallahi tallahi malam in ga mutu ba imani abu ya ɓaci. Wani malami yana cewa in ajalinka ya zo, haka mazaje za su ɗauke ka a kafaɗinsu, su fiddo ka daga ɗakinka, su kawo ka su aje ka a yi ma sallah, su ɗauke ka a kafaɗinsu, su je su saka ka cikin kabarinka, a tona ƙasa a saka ka, ka bar abin da ka tattara, ka bar gidajenka da matanka, ka bar 'ya'yanka da abokanka, ka bar rigunanka da kuɗaɗenka, ka bar gonakinka da abincinka, yau ka zan baka da komi. Ba haka ƙarshen kowa yake ba? To sannan kai ta tara haram, har kana jin haushin wai an ce ka gyara kasuwancinka, kana zagin mutane. To ba zagi ba, ai ko ba haushe ma wani magana wai zagi ba ya ƙari. To wanda ma yi laifi an zage shi, zagin bai sa ƙari ba, balantana wanda ya faɗi gaskiya. Dan ka zagi malamai na Allah da Annabi, mai kai? Wallahi tallahi ya cuci kanshi. Wallahi tallahi wanda zaka ji ya zauna a yanzu, idan na duba iya fahimta ta, wallahi Allah ya yi Jos za ta cika, Allah ya yi Jos za ta zama zaman da take a yau sanadi wallahi Shan Muhammad Sani a Jingir.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi lokacin yaƙin Jan da lokacin yaƙin Dariye, mutanen garin nan yadda kaza an tada zabi fashewa aka yi, ko ƙarya nake faɗi? Kowa ya yi kansa, in ba Katsina ne ya yi Katsina, in ba Nufe ne ya yi Bidda, in ba Gobiri ne ya yi Sabon Birni, in ba Hadeja ne ya yi Hadeja, in ɗan Bauchi ne ya yi Das.
To fa.
Kowa ya bar garin nan. In ba Kano ne ga can a Dabo, in ba Zazzage ne ga can ya tafi Ƙwarbai. Ji zage zage. Jama'a, ba a yi haka ba?
An yi, malam.
Malam ya ce ku dawo bayan Allah banda tsoro.
Ƙwarai.
Ku dawo bayan Allah banda tsoro. To da malam ya ce ku dawo bayan Allah banda tsoro, malam ya bar garin ne? Ba yana nan ba?
Yana nan.
Allah din Allah ya ba su bayyana, suka ce a'a, abin da malam yake faɗi fa gaskiya ce. Ina tunawa a wannan lokaci malam ya tura muka tafi Kano. Akwai wani bawan Allah, ba sai na kira sunan shi ba, gidansa a lokacin yana kusa da gidan Alhaji na Alhaji Azare, Allah ji kan Alhaji na Alhaji Azare. Nace muka je, Alhaji yanzu kai ne lokacin Allah ji kan Malam Adam Ibrahim bai shafi.
Amin.
Da mu da shi.
Amin.
Me ya kawo, me za ka yi haka? Ce to ai garin ne zaman ya gagara, banda motsin bindiga ba. Muka ce to yanzu a nan din ka zo ne inda za ka tsira ba za ka mutu ba. Ya yi shiru, ya ce wannan tambaya taku ai ba ta da amsa. Muka ce a tana da amsa, eh ko a'a. Ga Alhaji Bello mai taba, ba fa talaka ne ba a sauka da ɗan sarauta ne, ga rufin asiri, ya bar Jos. In gata ne, in ya tafi Sokoto ai ya je cikin gata, amma zai ga in ya zauna a Jos akwai ranar mutuwa, in Sokoton ya koma akwai ranar mutuwa. To imaninsa da Allah sai ya zaunar da shi, yau ga cikin mutuncinsa.
Ka gama lafiya.
Jama'a, Jama'a, wallahi ai addini da gaske, a daina munafurci, a ji tsoron Allah.
Kan magabata.
Ga alƙali Malam Muhammadu Farar Ƙasa, wannan bawan Allah, dan Allah zan yi magana, ya yi haƙuri shi kuma ku yi. Tun da ƙuruciyarsa, kun san magana na yi ta da ƙarfi, tun da ƙuruciyarsa, ka gemu ma bai gama tsoro masa ba, yake tare da Sheikh Ismail Idris. Haka suka ƙara rayuwa, ba ranar da ya ce ya bar malam, sai ranar da Allah ya karɓi ran malam.
Kuma tun da Allah tabaraka ta'ala ya ɗora a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir bisa wannan kujera, suke tare da malam har yau ɗin nan, Allah da sai dai mai rabawa in ta zo.
Allahu akbar.
To jama'a, a daɗe ana yi fa.
Sai gaskiya ma.
A daɗe ana yi.
Sai gaskiya.
A daɗe ana yi.
Gaskiya.
To waɗannan bayan Allah da shauran irinsu, ina taya ku murna, ina roƙon muku Allah ya sa har ƙarshe. Shi Alhaji Magaji da na yi magana a kansa, in ka je ka tambayi mutanen Yola, ɗan Allah da za su zo, wataƙila wasu ma sun zo yau ko gobe don musabaka. Dan Allah ka keɓe suka ce me tarihin shugaba Magaji wajen aƙida, wajen kyauta, wajen haƙuri, wajen zumunta. Dan Allah shaura ka ji a gurinsu. To jama'a, mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Saboda haka mu zama masu gaskiya, kun ji? Ku buɗe idanuwanku da kunnuwanku, ku ji karantarwar malamai. Yanzu Alƙur'anul Karim za a zo a karanta shi, a ji wanda ya fi iyawa, ai mai addu'a, ai masa ‘yar kyauta. Me yasa na ce ma ‘yar kyauta? Wallahi in kun bashi trillions, ‘yar kyauta ce.
Ƙwarai malam.
In dai akan abin da Allah zai bai wanda ya haddace Alƙur'ani, ya yi aiki da Alƙur'ani, wallahi in me ka bashi a duniya ‘yar kyauta ce, ba da kai a kira ta kyauta ba da abin da Allah zai bashi ran lahira, wanda Allah zai mar kan sarki arama kan sarkin Allah da za ku sa. Mun ga muna can gefe, Allah ya samu mu ci arzikin ku. An rama Malam Ibrahim, da Allah garka manta da ni. Jama'a, to mu zo mu goyi bayan Alƙur'ani.
Na'am.
Suratul Baqara da kake ji,
Na'am.
ranar lahira Allah zai maida ta kamar wata mutum, ita za ta ce, "Ubangiji, ba ni ceton wannan bawa naka."
Allah.
Ka haddace surar Baqara ita kadai. Sai Ali Imran sai ta zo da ja, ni ce, ni ce, ni ce. A taƙaice haka Alƙur'ani zai dunkule ce, "Ubangiji, ba ni ceton bawa nan naka, na hana shi bacci, kullum sai ya karanta ni." Allah ce an baka cetonsa.
Allah.
Shi kuma dangin uwa 70 su yi aljanna.
Allah.
Dangin uba 70 su yi aljanna.
Allah.
Dalilinsa. Amin.
Ai.
To ku goyi bayan Alƙur'ani. In ka zo ana karatun Alƙur'ani a yanzu, na ji a yanzu ina nufin ba cikin Ramadana ba, to harafi ɗaya da alaran man ko mai karatun ya ja yana da lada 10. Kai ma mai sauraro kana da lada 10.
Allahu akbar.
Ya ce bismillahir rahmanir rahim, yana da lada 25. 10 sau 25, 250. Kai ma da ka saurara haka. To zai ga gurin abin da aka je maka, ana hadda, ana gasa ta mahaddata, je ka. In ka da ya sana'arka, je ka. Kuma ku dubi hikimar da a Shek Muhammad Sani a Jingir yayi, je a yi gasan nan da safe, tashi a shakata, a je a yi azahar, a yi la'asar, a dawo a yi da la'asar zuwa magariba, bayan magariba a yi salar magariba, a yi isha, a zo a ɗora, a samu ko awa 2.
Allah.
Kaga in Allah ya yarda, in sana'ar ka ta safe ce, to kafin 12 ai an samu abin da Allah ya ba da. In aka yi azahar aka zo ta yamma, sai ka zo. In da yamma ce, in Allah da daga ƙarfe 4 nan zuwa 6 ko zuwa magariba, ka samu abin da Allah ya baka. In ka zo aka yi aka yi isha, sai ka zo ta dare. Kaga insha Allah, insha Allah, insha Allah muna cikin alkhairi.
Insha Allah.
To a zo gurin karatun nan.
Insha Allah.
Jama'a.
Na'am.
Ina ‘ya'yana? Ko za a gwada suke gwanin don tura ƙwallon ƙafa?
Akwai su.
To da Allah zan tambaye ku, shin ƙwallon ƙafa ɗin nan in aka shura, wa ga wa aiki ne?
Shaidan malam.
Kar ku dube ni, Allah za ku duba.
Shaidan ne malam.
Shaidan ne? To ana ba su wani abu ne suka yi? Kai, ni na ji ana maganar Wani yana samu a wata, yana samun albashi fiye da miliyan 100 a wata. Ko ƙarya ce? Ai, Allah na gode maka, tunda abin da na faɗi ba ƙarya ba ce, har ma gyara aka yi man. Ni ina cewa a wata, ashe wai a sati ne miliyan 100.
Akwai mai ɗaukan zunzurutun kuɗi a saƙon, duk saƙon ɗaya a ƙwallon ƙafa.
To, jama'a, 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 ƙwallon ƙafa wa ake taimaka mawa?
Na'am.
Ku faɗi gaskiya mana. Wanda ya taimaki shaidan, ina za su tafi da shi da shaidan din? To, karatun Alkur'ani aikin waye? Waye ce mu yi? In muka karanta Alkur'ani, me muka yi? Ibada. In muka saurari karatun Alkur'ani, me muka yi? To, a samu bambanci mai nisa tsakaninmu da 'yan ƙwallon ƙafa.
Insha Allah.
Da mu muna ne ta abudan Allah ne ya ce mu yi, kuma da yardar Allah za mu zo.
Insha Allah.
Insha Allah. Kuɗi ake biya a shiga?
Ah.
In ka zo, Allah ma albarka, albarka ko ya ƙara ma albarka. Da Allah, in ka zo za ka saurari karatun nan, sai ka ba da ₦100 ko ₦500 ko 1000 sannan a baka hanya. Ga wani malami yana cewa ko ₦1, Allah ma albarka.
Amin.
To amma shaidan da yake inna shaidana lakum
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ce inna shaidana lakum adu, lallai ne shaidan a gare ku wani irin maƙiyi ne. Ku je da aka yi wa ƙiyayya ma na kira don a nuna ma munin ƙiyayya ta kai, munin ya kai inda ya kai. Ai ko ƙarfe 1 ba a kai ba. Ko ai to jama'a.
Na'am.
Ƙiyayyar mu da shaidan wata irin ƙiyayya ce wacce ba kamata. Da Allah zan tambaye ku, wanda ya san hanya, ashe ƙarƙashin hanyar nan an rarake, ba ta da ƙarfi hanyar. Da aka rarake sai aka sanya kibau a ƙarƙashi. Sai ya ce maka ka bi hanyar nan, ta fi sauri. Wanda ya bi yana zuwa ya taga biyu, uku, huɗu kawai, dama abin nan ce galan-galan ce, sai ta burma da shi. Sai abin nan ɗin can, kibau ɗin can suka sassoke shi. Wannan masoyi ne?
Ina.
Ha?
Ina.
To sai shi wancan ɗin da ya ma haka, ya yi wa wancan haka, kaga ya kashe shi. To sai ya sake cewa da wani bunan in wanda aka ce da shi ya zo ya sake gaya ma wani wanda ya bi shi nan na biyu ba mahaukaci ba ne?
Na gaske.
To kun ga mu da shaidan ta fi haka. Jahannama ce bai ke cewa su zo su shiga. Sai ya zama ku duba yanzu wannan kiran da muke yi na a zo gurin Alƙur'ani, a zo a saurari Alƙur'ani, a goyi bayan Alƙur'ani, inda shi ku bayar. Wallahi in mutum ya burge ka, biya masa haji ko umra. Gwamnati su zo su yi, shugaban kasa ya zo ya yi, mataimakin shugaban kasa ya zo ya yi, kwamishinoni su zo su yi, ministoci su zo su yi, manyan 'yan kasuwa su zo su yi. Wallahi tallahi malam, za ku sami yardar Allah.
Insha Allah.
Wallahi tallahi muddin kun yi dan Allah, Allah zai ƙara muku asiri. Wallahi tallahi Allah zai kare ku. Wallahi Allah zai taimaki mulkin ku. Wallahi Allah zai taimaki siyasar ku. Wallahi Allah zai taimaki kasuwancin ku. Wallahi Allah zai zauna da ku lafiya.
Insha Allah.
Alqur'ani ka yi hidima dan shi dan Allah, ka zo kana haka, kana cizon yatsa, kana da ka sani, a'a, ba za ka yi har abada. Allah ƙara ma albarka.
Akaramakallahu, na so ka taɓa wani guri. Masu tsoma nama a ruwa ɗin ka taɓa mu babu.
Fadda gidu aduwa Allah ya saboda haka kuma ku riƙi shaidan maƙiyi. Tun da babban maƙiyi ne shi gare ku, to kuma ku ɗauke ku ɗaukan ku kuma waɗansu manyan maƙiya ne gare shi.
Inna ma yad'u hizbahu. Kawai shaidan yana kiran jama'a sa ce li yakunu min ashabi sa'ir, dan su kasance daga abokanan wuta. Wa yake zai shiga jahannama?
Ba mu ba ne.
Wa yake zai ba ya zama abokin shaidan? Wa yake zai zama cikin jama'ar shaidan? To kar ka yadda ka je kana raya gureren wasanni. Wayo Allah, kai dan ƙwallon kafa, kai dan ƙwallon ina ne, ko me ka tara a duniyan nan, wallahi za ka mutu ka bari. Amma wallahi wanda ya mutu da imani da mutunci da tsoron Allah, mutuwarsa hutu ce a gare shi. Amin. Dan ga muke cewa da ku, dan Allah masu sana'o'i a gyara sana'o'i. Na dan faɗi kaɗan abin da ya shafi riba. To ina ƙara maimaita maku, akwai ƴan uwanmu masu wata irin sana'a, sana'ar girmanta ya kai inda ya kai, darajar sana'ar ta kai inda ta kai. An yi ta tun zamanin Annabi na raye sallallahu alaihi wasallam. Ita ce me sana'ar sai da nama. Iyayen mahula na cewa da su bangaro, Bahaushe na cewa da su mahauta. To su ma shaidan sai da ya zo gurin. Sai in aka sai aka feɗe saniya ko akuya ko raƙumi ko tunkiya ko rago, sai a samu ruwa a saka nama. Kaga in muka ƙaddari wannan waya naman ce, to a haka nauyinta bai fi kilo 2 ba, amma in aka tsunduma a ruwa ta kai lokacin da ake so, in aka ɗago aka sanya a sikeli, sai ta nuna kilomita 7, abin nan, kilo 7.
Subhanallah.
Kaga an ƙara biyar ta ƙarya. Sai me zai ya zo a je da jirgin nan, tunda ai yanzu za malamai sun ce nama a dinga sanyawa a abin nan, a menene, a me, sikeli. Ko Saudiya ka je, aka je suna gaya ma gaskiya. Ko Saudiya ka je za ka ga ana aunawa. Saboda haka kilo nawa kake so? Sai ka je, in baka yi sa ba ku yi faɗa da matarka.
Gaskiya ne.
In aka dafa, a nemi nama a rasa.
Kwarai.
Ke wato kina dafa naman nan kina sacewa? Ta ce, ya zan sace Alhaji? Ya zan sace malam wane? A ai kai ka san ni ba barauniya ba ce, ba barauniya ba. To ka ya min, ga ya min inda naman yayi. Alhali kai za ka ci riban ₦200, ka raina. In ka sa a ruwa za ka ci riban naira 20,000, 20,000 ɗin banza. To ina kira ga mahauta su ma su gyara. Ina cewa Allah ya muku albarka, Allah ya taimake mu. Malam, Allah ya sa a buɗe masallaci a sa'a.
Amin.
Allah ya dawo da su lafiya. Ko kuma da Allah ya sa muku haƙurin da babu gwanda ba daɗi, to Allah ya ƙara mana haƙuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.